أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، ما بعد. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gwagwarmaya tsakanin ƙarya da gaskiya sunnar Allah ce a wannan duniya ɗin. Tunda Allah ya halicci duniya ake samun saɓani tsakanin halittunsa, wasu na kan daidai, wasu na kan kuskure. Kuma tunda aka fara wannan saɓani da Allah ya halicci mutane a kai, waɗanda suke akan kuskure ba su taɓa sallamawa 100% cewa kan kuskure suke ba. In ban da haka, da wani bai jayayya da annaba ba a wannan duniyar. Domin za mu ga cewa kafiran duniya da annaba suka yi fama da su gaba ɗaya suna zaton su ne akan gaskiya. Har ba gashi ba ma kafirai suna cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallama, in kai ne akan gaskiya Allah ya halakar da mu, in mu ne akan gaskiya Allah ya halakar da kai. Kuma Allah ya nuna musu haka ɗin. Allah yana cewa in tastaftihu faqad ja'akum al-fath wa in tantahu fa huwa khairul lakum. In kun yi nemi buɗi to buɗi ya zo muku. Ma'ana tsakaninku da Muhammad suka yi baki suka ce in annabi ne akan gaskiya Allah ya halaka su, in shi ne akan gaskiya su ne akan gaskiya Allah ya halaka shi. Ba su daɗe da yin wannan ba, Allah ya jarrabe su aka yaƙin Badar, mafi yawan su aka halakar da su. Allah ya saukar da wannan aya, in tastaftihu faqad ja'akum al-fath wa in tantahu fa huwa khairul lakum. To kaga kenan su suka roƙa kansu, kuma Allah subhanahu wataala ya jarrabe su da abin da suka janyo wa kansu in ya zama ba su ne akan gaskiya ba. Kaga a yanda suke zato su ne akan daidai, da sun ɗauka cewa ba a daidai suke ba da ba su yi wa kansu wancan bakin ba. Wani daga cikin kafirai ya zo ga an yi rubutu a cikin Alƙur'ani, a rubutun Alƙur'ani jikin dutse, ya ce Allahumma in kana hadha huwa al-haqqa min indik fa amtir alaina hijaratan min as-sama aw itina bi azabin alim. Ya Allah, in dai wannan gaskiya ce daga gare ka, kai mana ruwan duwatsu na bala'i daga sama ko ka zo mana da azaba mai raɗaɗi. Yayi wannan ne a bisa ƙudurin zuciyarsa na zaton cewa Annabi Muhammadu ba akan daidai yake ba. Haka mabiya ƙarya suke a kowane lokaci. Idan waɗannan ba su sallama cewa kuskure suke ba, to ba mamaki idan wani musulmi wanda yake musulunci yake yin wani abu na rashin kyauta wanda ya ci karo da musuluncin, a ko dai yana yi da sunan neman kuɗi ko yana yi da sunan ‘yanci ko wani abu makamancin haka, malamai su ta gaya masa haramcin wannan abun ko kuskuren da ke cikin wannan abun, amma ya fito yana faɗa yana nuna cewa shi ba a yi masa daidai ba. To wannan ba bakon abu ba ne, musamman a wannan lokacin da Turawa suka ruɗe mu da ‘yanci, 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 ‘yancin faɗar baki, ko yana da dama ya faɗi abin da ya ga dama, ko yana da dama ya yi abin da ya ga dama. To Allah Ubangiji ya kyauta. Dan uwa Imam Indabawa Aliyu ya wallafa a shafin sada zumunta cewa 'yan fina-finan Hausa sun maka shi a kotu sakamakon yin rubutu a kansu, yana nuna cewa su mutane ne da suke ɓata tarbiyya, a cewa ɗan siyasa Barau Jibril ya ba su kyautar motoci, sai inkarin hakan yake ganin cewa bai dace a raba ba, su cancanci haka ba. Malaman addini ya kamata dai da sauransu waɗanda suke tarbiyya su ya kamata a ba masu watsa tarbiyya ba. Hakan ce ta sa suka maka shi a kotu kamar da ya wallafa. Bari mu karanta rubutunsa mu gani. Imam Indabawa Aliyu yake cewa 'yan fim suna ƙoƙarin cutar da rayuwata. Yanzu nan aka yi sallama da ni, bayan na fito na samu mutumin ya ce daga kotu ne aka aiko shi wajena da sammaci. Wato daga kotu ne aka aiko shi wajena da sammaci, ya bani wasu takardu cewa wai wani mutum mai suna Hamisu Lamido Iyan Tamani ya yi ƙarata saboda na yi rubutu kan 'yan fim na ce suna lalata tarbiyya. Na kuma yi rubutu na nuna rashin jin daɗi na sanda wani sanata mai suna Barau Jibril ya raba wa 'yan fim motoci, babura, kyamarori, kwamfutoci da kuɗaɗe, alhalin mabukata suna mutuwa a asibiti saboda rashin kuɗin magani. Wasu na mutuwa saboda yunwa. Sannan ina goyon bayan gwamna Ganduje, ina adawa da Barau Jibril sanda shi Barau ɗin ke da takun saƙa da Baba Ganduje a ƙungiyar su ta G7, wanda shine kaɗai laifina. Bin tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam na umarni da kyakkyawa da hani da mummuna da yaƙi da rashin tarbiyya ya zama laifi, a laifin da har ake ƙoƙarin a ga bayan mai aikata shi. Zan bibiyi takardar sammaci insha Allahu, tana da yawa sosai, zan san matakin da ya dace na ɗauka. A ƙarshe ke cewa Allah ya shiga lamarinmu. Daga nan ya wallafa waɗannan hotuna da kuke gani na saƙon sammaci da ya samu daga kotu. Allah sarki Malam Indabawa, Allah ya baka mafita daga wannan jarrabawa ɗin.
A wannan kuma ba wani abin damuwa ba ne, dama mun san da haka za ta iya faruwa. Duk wanda zai faɗi gaskiya dama ya shirya fuskantar irin wannan challenge ɗin, duk da yake ban san menene hikimar su ta yin hakan ba. Kalmar ɓata tarbiyya ɗin a kai ne zai zama abin aibu, tare da cewa a cikinsu ma an samu masu faɗi. Gashi har kwamiti ana yi yanzu, ana cewa ga hukumar tace fina-finai, inda a ce abin nan fes-fes yake, babu wani batu na lalacewa a ciki, da ba wata hukuma domin tace fina-finai ba. Allah ya kyauta. Ko ku a'a, wasu wani abu ne na siyasa ya shigo ciki, tunda kun ji dai yana ambatan wato kuwa wani abu da ya shafi siyasa a cikin magana ɗin. Amma idan maganar raba kaya ne ga 'yan fim, cewa ga talaka suna mutuwa da yunwa, wannan gaskiya abu ne a fili, abu ne a fili da bai kamata a ɓoye ba. Zamani ne Allah ya kawo mu gashi nan, mawadatanmu da masu mulki da 'yan siyasa sukan raba dukiyarsu ne domin manufarsu kawai, wato buƙatar su, kasuwar buƙatar su kawai. Su da 'yan siyasa kun san irin wannan rabon ba su fiye yi don wata manufa ta gina al'umma ko wani abu ba. Manufarsu a fili take, shine waye zai musu yaƙin neman zaɓe, sannan wanda zai ɗuma waye ya fi tasiri, mutane suka karkata a garas. Tunda Allah ya jarrabe mu wannan zamanin, zuciyar mutane ta fi karkata ga shedanci, to duk wani ɗan siyasa zai jawo wasu mutane da suka shahara a irin wannan harkas ya ja su a jika domin su tallata masa buƙatarsa. Allah ya kyauta, Allah ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu. Babu abin da muke fata a kullum sama da Allah ya dawo da musulunci ƙarfinsa, ya zama addini yana da tasiri, ya zama na kowa in zai yi abu zai riƙa jin tsoron yin abin da ya ci karo da addini, ko bai ji tsoron Allah ba zai ji tsoron hukuma, hukuma ta musulunci. A wani rahoton na daban, shugaban ƙungiyar Izala Sheikh Balalau ya aurar da mata gajiyayyu kimanin mata 20, inda aka aurar da su tare da yi musu wato ba su jari. Wannan abun a yaba ne kuma kaɗan ne daga cikin alkhairan ƙungiyar Izala. Ƙungiya ce da take haɗa tsakanin kira zuwa ga ayyukan alheri tare da amfanar da al'umma da dukiyarta. Allah ya saka musu da alkhairi.
Kwamitin marayu na ƙungiyar JIBWIS a Abuja ya aurar da marayu mata 20 da suka fito daga sassa daban-daban na birnin mai ƙananan hukumomi shida. Bayan kammala ɗaurin auren, an miƙa wa matan kyautuka da suka shafi kuɗi na yin jari da sauran abubuwan da za su taimaka musu a zaman gida. Shugaban JIBWIS Sheikh Imam Abdullahi Balalau ya ce ƙungiyar za ta ci gaba da gudanar da irin wannan muhimmin aiki a sauran jihohi, inda za a fara da jihar Adamawa.
Yau mun gabatar da wannan aure, mun aurar da 'ya mata guda 20. Ba za mu bar su haka kawai ba. Za mu koya musu ƙananan sana'o'i da in sun je gida kuma za su yi, don kar su zamanto kullum su ce wa miji ba ni ba ni, a samu matsala. Sannan iyayensu kuma akwai ƙannensu watakila da suka saura. Su ma iyayen a koya musu wani sana'a da za su tallafa wa sauran 'ya'yan masu tasowa. Sannan kuma yaran a koya musu yadda za a yi zaman aure yadda musulunci ya umarni, da su da mazajensu, a yi musu nasiha, a gyara halayensu da ɗabi'o'insu ta yadda auren zai inganta ya kyau. To kaga wannan gudumawa ce da wannan ƙungiya za ta bayar, kuma muna roƙon Allah da wannan tallafi da muka yi, Allah ya sa ya zama sanadiyan kawo zaman lafiya da ci gaban arziki a wannan ƙasa tamu da samun kwanciyar hankali. Wannan insecurity Allah ya kawo ƙarshen sa. Muna son kowace jiha cikin jihohin Najeriya a ɗauki wannan program, sai ya zamanto gidauniya yanzu muke so a yi, ba kawai na tallafawa marayu da Ramadan ba, a'a, gidauniyan tallafawa marayu da aurar da su da kulawa da su.
Imam Balalau ya nuna darajar tallafawa marayu, musamman mata, da abin da za su koyi sana'a mai kyau daga cikin gidajensu. Shugaban kwamitin Alhaji Abdullahi Abdulmalik Digi ya bayyana godiya ga gudunmawar da kwamitin ya samu wajen gudanar da wannan aiki mai lada.
Ina musu wasiya da su ji tsoron Allah, su wayannan 'yan matan, su ma mazansu idan suna kusa, su ma su ji tsoron Allah, su riƙe su kamar 'ya'yan cikinsu, domin yanzu sun baro iyayensu, sun baro kowa, yanzu ba su da wani sai wayannan masu ne a gabansu. Idan mazan ba su riƙe su da amana ba, wallahi sai Allah ya tambaye su, domin kowan mu abin tambaya ne, akan tambaye shi da abin da aka ba shi kiyo. To yanzu Allah ya ba su kiyon wayannan matan, saboda haka dole mazan su riƙe su da amana, kar su ga cewa oh ai kaza kaza ne, ni bari yi kaza. Wallahi ba shi ba ne, kai karan kanka inda mahaifinka.
Ina amfani da wannan damar wajen kiran sauran ƙungiyoyi da su koyi da wannan tsari da ƙungiyar Izala take a kai na amfanar da al'umma. A shekara 2 da ta gabata sun yi wani tsari na warkar da makafi waɗanda suke fama da matsalar makanta, a musu magani kyauta. To irin wannan alkhairan nasu ba zai ƙirgu ba. Duk inda suka shiga za ga suna iya bakin ƙoƙari wajen gina al'umma, musulantar da maguzawa, ciyar da talakawa gaba, samar da makarantu, duk wannan kaɗan daga cikin alkhairansu ne. Ɗaukan nauyin malamai a tura su ƙauyuka domin kiran maguzawa da sauran mutanen ƙauye zuwa ga addini. Wannan kaɗan ne daga cikin alkhairan da wannan ƙungiya ta Izala take yaɗawa. Da wannan ne nake kira ga sauran ƙungiyoyi na sufaye, Tijjaniya, Ƙadiriya, su ma su yi ƙoƙari su riƙa koyi da wannan tsarin domin alkhairi ya game al'umma gaba ɗaya. Wani abin sha'awa kuma, duk irin wannan abin idan sun zo yi, ba ruwansu da cewa iya 'yan Izala za su wa. Duk inda musulmi yake, ko kai waye, in dai musulmi ne, ka zo ka shiga cikin wannan inuwa ta alheri domin ka amfana. To kaga wannan abin dubawa ne, abu ne mai kyau. Inda a ce duk musulmi za mu raja'a da wannan, to wataƙila da matsalar da muke ciki ta kau. Rashin taimakon masu ƙaramin ƙarfi yana daga cikin sababban da suke janyo musibu a duniya. Sani ne mutane ba su yi ba. Hadisi ingantacce, manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa hal turzaquna wa tunsaruna illa bi du'afaikum, ana azarta ku a taimake ku in ba albarkacin masu raunin cikin ku ba, au kama qala rasulu sallallahu alaihi wa sahbihi wasallam. Zaka muna goyon bayan wannan. Allah ya samu dace. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.